نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كتاب التوحيد na Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah. Za mu tashi babin da malam yake cewa babun mina shirki an-nadhru li ghayri llahi wa qawlullahi ta'ala yufuna bin nadhr. Wato yana daga cikin shirka, nau'ikan shirka mai fitar da mutum daga musulunci bayan da yana musulmi, amma in yi wannan aikin kuma ya fita daga musulunci, shine mene? Yin alwashi da wani wanda ba Allah ba. Mutum ya ce na yi alkawari ko alwashi da kabarin mahaifina, kabarin malamina, ko kuma gemun mahaifina, gemun malamina, ko alwashi da koma menene in dai ba Allah ba. Na yi alkawari da sunan Allah ne, alwashi da sunan Allah, na yi wannan alkawari ne da sunan Allah, don girmamawa ne ka yi alwashi da sunan wani abu. To nau'in girmamawa akwai wanda yake Allah kaɗai yake ɗaukan wannan haƙƙin girma. Akwai shi ga iyaye ka ba su, malamai ka ba su, shugabanni ka ba su, amma suna da iyaka. Wata ƙa'ida da ake cewa mutane, duk yadda ka yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko duk yadda ka girmama wani manyanka kamar iyaye, to suna bin ka bashi ma baka iya biyan su ba. Duk yaban da za ka yi, duk girmama sun da za ka yi, suna bin ka bashi. Ƙa'ida ce wacce take cike da halaka a cikinta, domin in aka saki abin, haƙoƙin Allah aka ba manzon Allah sallama wurin yabo da sunan cewa ya cancanci kowane irin yabo ne, har ma bashi ake binka. To ƙa'idan nan za mu iya kallanta a cikin addini. Na farko, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cikin gida ya ji wata baiwa tana yaban shi. A ciki tana cewa wa fina nabiyullahi ya'lamu ma fi ghad. A cikin mu akwai annabin Allah da ya san me ke gobe. Wannan yabo ne take mai. A cikin Sahihul Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi yana jin wannan sai ya dakatar da ita, ya hana ta, ya ce a'a, ci gaba da faɗin abin da yake faɗi dai kafin yanzu, wanda kike baitocin waƙa kina cewa atainakum atainakum da sauransu, ki ci gaba da wannan, amma banda wannan kalmar. To mu duba, manzon Allah sallallahu alaihi ya hana ta saboda ta ɗauki siffan Allah ta bashi. Ba wanda ya san gobe sai Allah, wato ba wanda ya san la ya'lamul ghaiba illa Allah, siffa ce ta Allah. To in aka ce an ba Annabi sallallahu alaihi ita, to amma Allah zalunci kuma an ɗauki haƙƙin Allah an ba wani. Wannan da ire-irensu suna nuna mana ba daidai ba ne wannan ƙa'ida cewa ka yabe shi ko yaya ana bin ka bashi. A'a, ka yabe shi akan ilimi. Akwai haƙoƙi na Allah, akwai haƙoƙi na manzon Allah. To ta ilimi ake rabewa, Allah daban, manzon Allah daban. Wanda suke ganin abu ɗaya ne, wannan kuskure ne, domin manzon Allah mutum ne. Qul inna ma ana basharun mithlukum yuha ilayya. Kace ni mutum ne kawai ana mun wahayi. Amma Allah madaukakin sarki ba mutum ba ne, shi khaliq ne wa laysa bi makhluq. Ba a yi shi ba, amma shi ne yake yi. Don haka ba za a ce da Allah da manzo abu ɗaya ba ne. A wannan kenan. Sannan iyaye kuma Allah yake gaya mana cikin Alkur'ani, Suratul Luqman, wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilm fala tuti'huma wa sahibuhuma fid dunya ma'rufa. Idan iyaye suka yi maka jayayya akan ka yi mini wani abu wanda ba daidai ba na shirka ga Allah, sai Allah ya ce kar kai musu biyayya. To Allah ya ce kar kai ma iyayenka biyayya a nan, ya ce wa sahibuhuma fid dunya ma'rufa, amma a duniya kai mu'amala da su da kyau. Ai mu'amala da su da kyau a duniya, amma kuma kada A yi musu biyayya idan suka ce ka yi shirka. Ayan nan ta nuna iyaye mana da iyaka, akwai inda ba za su wuce ba. To haka nan malamai, shugabanni, kowa ma yana da iyaka. To a wurin alwashi, girmamawa ne ake ma malami ko wani na kabari ko wani iyaye a ce an yi alwashi da sunan shi. To wannan irin girmamawa an hana a yi ma kowa sai Allah shi kadai, ba mai haƙƙi a cikin shi hadda ya kai nauyin a yi alwashi da sunan shi. Ka yi alkawari, na yi alkawari zan yi kaza da kaza, amma da sunan wani ba sunan Allah ba. To wannan shine abin da babin zai koya mana, cewa yana daga cikin shirka a yi alwashi da sunan wani wanda ba Allah ba. Kuma wannan babin zai koyar da mu tafsirin faɗin Allah da yake cewa yufuna bin nadri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Wato su mumine da aka yabe su sai aka ce suna cika alkawari ko alwashi in sun ɗauka, wanda yake nuna in ka ɗauki alwashi dole ka cika shi. Duk wanda ya ɗauki alwashi dole ya cika. Ne alkawarin zan yi kaza, to sai ka cika wannan alkawari da kai. To siffa ce ta mumine cikawa. Da kuma faɗin Allah da yake cewa wa ma anfaqtum min nafaqatin aw nazartum min nadhrin fa inna Allaha ya'lamu. Duk abin da kuka ciyar na ciyarwa ko kuka yi alwashi na alwashi da kuka yi, to Allah ya san shi. Duka wannan yana tabbatar da akwai alwashi. Allah ya ba da labari, amma za ka yi shi ne akan aikin ɗa'a kuma da sunan Allah. Wa fi sahih an Aisha radiyallahu anha, kamar yadda ɗabi'an malam sai ya kawo mana hadisai bayan ya yi shimfiɗa da ayoyin Alƙur'ani, sai kuma ya shigo hadisan manzo Allah sallama. Wannan salo ne na rubutun malam don ya cire son zuciya a ciki, ya kawo dalili, sannan sai ya fitar da fiƙihohin da muka gane a dalilan. Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce a wannan hadisi da ya zo daga cikin Sahihul Bukhari, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala, manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce, man nazara an yuti Allah falyuti'hu. Duk wanda yayi alwashi zai yi ma Allah da'a, to ya cika. Ka yi alwashin cewa za ka je sallar Juma'a da wuri kafin liman ya zo, kafin ma kowa ya zo, za ka riga kowa zuwa, domin ka samu wannan lada na kusantar liman da lada na falala da aka faɗi ga wanda ya haka. To wannan alwashi ka cika shi, amma da sunan Allah za a yi shi tun farko kuma a cika shi. Ko kuma kai alwashin za ka karanta Alkur'ani gaba ɗaya, idan Ramadana ya zo za ka karanta Ƙur'ani gaba ɗayan shi, to ka cika shi. Ko kai alwashi duk wanda ya baka bisharan wani abu kaza, to ka yi alwashin za ka ba shi kyautan kaza. To duk wani dai da ya yi alkawari zai yi wani abu, to ya cika shi, in abin nan ɗa'a ne, matukan abin na ɗa'a ne. Amma wa man nazara an ya'si Allah fala ya'si. Wanda ya yi alwashin zai saba ma Allah, kada yi. Duk wanda ya yi alwashin zai sabo, to kada yi. Mutum ya ce shi ya yi alwashin duk wanda ya ga ya taɓa mai mata ko ya sai ya kashe shi, misali, saboda kishi. Kishi na da kyau, amma akwai iyakan shi. Sai ka kashe shi, alkawari kai ko alwashi, to anan ba za ka cika ba, ko da hakan ya faru, saboda sabo ne. Ko kuma mutum ya alwashin cewa duk sanda ya haɗu da wani mai laifi ko wani mai ko ɓarawo ne ko mai wani laifi dai ya abin nan, ya ce in ya haɗu da shi zai mai kaza, amma kazan nan ba abin da shari'a ta ce ya yi ba, shi ya yanke hukunci, ai kashe shi zan yi, ai kaza zan mai. To duk wannan alkawari ka yi, amma kuma ba za ka cika ba, saboda mai sabo ne. Da wannan hadisin Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya alƙawarin sabo kar ya cika shi, kar ya cika. Malamai suka tattauna, to zai yi mene? Zai yi kafara ko ba zai yi ba? Inda ya alƙawarin zai yi kaza kuma bai samu yayi ba. Wujub, sai malam ya ce fihi masail, a ciki akwai wasu mas'aloli. Na farko, al'ula wujubul wafa'i bin nazar. An nuna mana wajabcin cika alƙawari in ka ɗauka. Duk alwashin da ka ɗauka, to dole ka cika shi a ƙa'idan addini. Ba a ɗaukan alƙawari kuma a bar shi haka, dole sai an cika shi. Ka yi alwashin za ka yi kaza, to ana bin ka bashi, ko da abin nan mustahabi ne aslan, to amma kai sai ka je ka alƙawari, to ya zama maka wajibi, kai kuma dole sai ka sauke shi. Asaniya, abu na biyu da muka gane shine idza sabata kaunuhu ibadatan lillahi fasarfuhu ila ghairihi shirkun. Idan yanzu ya tabbata mun san cewa wannan alƙawari a yi shi ga Allah ibada ne, to sai ka ɗauki wannan alƙawari sai ka sarrafa shi ga wani wanda ba Allah ba, to haka kuma ya zamo shirka, tunda abu ne na haƙƙin Allah yanzu ka ɗauka ka ba wani. Mutum yi alƙawari da kabarin wani ne, alƙawari misali ya ce alƙawari da wannan wanda yake cikin kabarin nan sai na yi aiki kaza, don ya nuna muhimmancin abin da zai yi. To Allah ake yi da shi, to kai sai ka yi da wani, to wannan yana nuna shirka ne kenan. Shirka kuma babba, ba shirka ƙarama ba, shirka mai fitar da mutum daga musulunci. Asalisa, malam ya ce abu na uku da muka fa'idantu da shi shine anna nazar al-ma'asiya la yajuzu al-wafa'u bihi. Idan mutum yayi alƙawarin saƙo fa, to wannan baya wajaba mutum ya cika wannan, tunda saƙo ne. Kayi alƙawari, to ba za ka cika ba. Mutumin da ya alƙawari zai yi saƙo, to wurin nan ba a cika shi. Har ma malamai suka ce wannan ijma'i ne na dukkanin musulmi, malamai sun haɗu akan wannan, kamar yadda Fauzan ya naƙalto mana cewa ijma'i ne, ba a cikawa, ba a cewa a tun da kai alƙawari ka yi, ba a dama. In dai saɓo ne ko mutum ya alƙawarin yi, ba daman ya cika shi. Na'am, nan ya kawo mana ƙarshen wannan babi. Ba shi da tsawo, amma saƙon shi yana da girma ƙwarai. Na'am. Za mu iya shiga babi na gaba insha Allah. Ga wani babi, amma kafin mu ce wannan babi na gaba, mutumin da ya alƙawarin saƙo kuma aka ce kar ya cika, amma ya riga ya kulla alƙawarin, to zai yi kafara na rantsuwa don ya rantse zai yi wannan abu, aka ce mai wannan abin laifi ne. To yanzu Annabi ya ce kada ya cika shi. To tunda ba zai cika ba, yanzu ya riga ya kulla laifi a alkawari, to zai yi kafara ko ba zai yi ba? To shine malamai suka yi saɓani a kai, wasu suka tafi akan zai yi, amma zancen da malamai suka fi rajjahawa shine ba zai yi ba, nan ba zai yi kafara ba, tunda Annabi sallama ne ya ɓata abu, bai warware dan ra'ayin shi ba, sai domin Annabi sallam ya hana shi, ya ce kar yi. Kuma a cikin hadisin aka ce ba Annabi musalsan bai faɗa kafaran ba, ya ce ya yi kafara, sai ya ce kawai kada ya cika wannan alkawari. Don haka ba sai ya yi kafara ba na wannan alkawari da ya yi na cewa zai yi laifi kaza. Sai kuma ga hadisi ya nuna mai cewa wanda ya alkawarin sabo to kada ya cika. To da wannan ya zamo tunda Annabi ya hana shi wannan, To ya warware, ba sai ya yi kafara ba. Sai babi na.